Matakin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka na ganin kowa ya samu damar shiga manyan makarantu ta hanyar asusun lamuni na ilimi a Najeriya na NELFUND na shan yabo da kuma cece kuce. An ƙaddamar da shirin a shekara ta 2024 da ta gabata da nufin bayar da lamuni mara kuɗin ruwa ga ɗaliban da ke jami'o'i da sauran manyan makarantun gwamnati. Duk da cewa dubban ɗalibai sun ci gajiyar shirin, zarge-zargen karya ka'ida da almundahana da kuma ƙalubalen aiwatarwa suna ƙara jawo damuwa. A wannan shiri na Gaskiyar Magana na wannan makon za mu tattauna da waɗanda abin ya shafa kai tsaye. Abubakar Salisu Kazaure, mai magana da yawun ƙungiyar ɗaliban Jami'ar Bayero da ke Kano kuma ɗaya daga cikin ɗaliban da suka amfana, da kuma ɗaya da wato da kuma Abubakar Sha'aban, wanda ya yi koyarwa a jami'o'in Najeriya kuma yanzu haka yake aiki da Jami'ar Cardiff da ke Birtaniya. Za mu ji daga ɓangaren ɗaliban menene ke tafiya daidai, wace matsala ce kuma ake fuskanta, kuma ya ya kamata a gaggauta kawo wato maslaha ga abubuwan da suke faruwa. To baƙi, barkan ku da shigowa shirin namu na Gaskiyar Magana. Bari mu fara da ɗalibi Abubakar Salisu Kazaure, kamar kana cikin waɗanda suka amfana, gaya mana dalla-dalla, daki-daki yadda ka samu wannan rance.
Alhamdulillah, mun samu bayani akan gwamnatin Najeriya za ta ba da bashi na tallafin karatu. Mun cika wannan bashi ta official website na NELFUND wanda ake buƙatar bayanan makarantarka da kuma bayanai na asusun banki wanda ya shafi BVN, account number da kuma account name, wanda mutum zai yi uploading na details ɗinsa na ɗalibi a admission letter da kuma school ID card.
Wata nawa yake ɗauka haka, tsawon lokacin da idan ka yi ake baka kuɗin suke shigowa hannunka?
Eh, baya ɗaukar lokaci gaskiya, mu bai ɗau lokaci ba, duka da aka fara yayi sun yi verifying, sun yi approving a cikin wata ɗaya zuwa makaranta.
To kamar naira nawa ne ake badawa haka, kuɗi ɗaya ake ba kowane ɗalibi ko kuwa kowa da sai abin da mutum ya nema?
Eh, akwai bayanai na wannan kuɗin makaranta da ake ɗora wadda makaranta CIT ɗin makaranta yake ɗora ma NELFUND. So direct mutum idan ya shiga bayanansa, abin da ake buƙata na biyan central registration shi ne ɗalibi zai gani.
Wato kenan ba wai kuɗi ba ne ba da misali za a ce an baka 2,500,000 haka ka tattara ka ajiye, kuɗin makarantar ne kawai ake baka.
Eh, kuɗin makaranta ne, sai optional mutum idan yana son 20,000 20,000 wanda ake ce ma upkeep duk wata, shi kuma har na tsawon shekara guda, that's wata 12. Shi ne idan aka haɗa gaba ɗaya yana tashin kuɗi masu ɗan yawa ne gaskiya.
To kamar kai kuɗin da aka baka me kai da su misali?
Al'amura dai na yau da kullum na ɗalibi, yin provision da dai abin da ya kamata.
Haka, to bari mu je ga Dr. Abubakar Sha'aban da ke a Burtaniya. Dakta, ka ji yadda ɗalibi ya fara cin gajiyar wannan tsari na NELFUND a Najeriya, kamar shin a ilmance da kuma sauran yadda abubuwa suke a ƙasashen duniya, kamar dama shi wannan tsari na ba da lamuni ko bashi ga ɗalibai, menene makasudinsa, me ake fata ya cimma? Dr. Abubakar Shaban, kana ji na? To ina ga za mu koma ga shi ɗalibi Abubakar Salisu Kazaure. Abubakar Salisu Kazaure, kana jin mu?
Eh, ina jin ku.
To kamar waɗanne irin matsala ne ka fuskanta wurin neman wannan rance haka, ko kai ko wasu ɗalibai?
Eh, ɗalibai dai ni ban fuskanci matsala ba gaskiya, amma abokananmu sun fuskanci matsala wajen jin wannan 20,000 20,000 na wata ɗin nan upkeep. Sakamakon a cikin option da su NELFUND suka ba da, za ka iya zaɓar bankuna fintech ɗin nan kamar PalmPay da Opay.
So wasu sun ciccika da wannan PalmPay da Opay ɗin nan, gaskiya har yanzu ba su ji wannan 20,000 da CBN take turowa ba. Kuma an yi raising concerns wanda alhamdulillahi dai NELFUND sun turo procedure yanda ɗalibi zai yi ya yi ƙoƙari ya gyara. So duk ɗalibanmu sun yi ƙoƙari sun gyara wannan, amma har yanzu sun sa normal banki wanda ake buƙata, amma har yanzu gaskiya ba su ji wannan 20,000 ɗin ba, kuma standard yana nan a bashi. Shi ne dai gaskiya babban matsalar da mutanenmu suka fuskanta.
Wato a rubuce a gwamnatance bashi haka network ɗin ya abin da ko da ke ba network ba ne ba, wai ce ta gadama. A gwamnatance an ba su bashi yana nan a takarda, kuɗi sun je musu, amma kuma kuɗin ba su kai ga sun zo musu ba.
Yauwa, ba su zo ga ɗalibai ba masu wannan matsala na banki.
To za mu sake dawowa gare ka, bari mu koma ana gaya min cewa Dr. Abubakar Sha'aban ya dawo. Dakta, kana jin mu yanzu?
Eh, ina jin ku sosai.
Tambayar dama da ne ɗazu ita ce kamar idan ka ji yadda tsarin yake a Najeriya, in ka kalli abin gaba ɗaya a ƙasashen duniya, shi wannan tsari na ba da rance ko lamuni ga ɗalibai na karatu, dama menene makasudin ba da shi ne, me ake son a cimma?
Eh, wato abin da ake so a cimma shine ya zamana an samu sauƙi game da yanda ake biyan kuɗaɗen makaranta, wato ɗalibai su samu cin gashin karatu musamman na gaba da sakandare. Sannan kuma ya zamana ga iyaye su ma ya zamana ba su zama sun zama suna cikin wannan matsalan na cewa su ne suke tunanin ya za a yi su biya ma 'ya'yansu makaranta ba. Saboda abin da ake so kaman ana ƙoƙarin social equity ya zama mai ƙarfi da mai ƙarfi, duk wanda da yake ma kuma yana so zai iya shiga jami'a kuma wani makaranta gaba da sakandare ba tare da wani matsala ba saboda dalilin rashin kuɗi da zai iya. So wannan shine ake ƙoƙarin cimma ga duk ƙasashe dai da suke irin wannan abin. Ya zamana akwai equity, ake tunanin kamar daidaito a cikin al'umma shine abin a taƙaice.
Wato ko da ɗan talaka ya yi karatu, ɗan mai kuɗi ya yi karatu, kowa dai a ce ya yi karatu haka a samar da daidaito.
Na'am, shine wannan tabbas.
To idan ka kalli ka yi karatu a ƙasar Malaysia, bacin aiki da kake yi a Birtaniya, kai haifafan ma Birtaniya ne, saboda haka ka san wato Najeriya kuma ka san Birtaniya da sauran ƙasashe. Ka auna mana tsarin nan na Nelfund a Najeriya da kuma sauran ƙasashen duniya, ya za ka auna shi misali?
Eh, a rubuce because abin nan babban matsalan abubuwan mu na Najeriya, za ka ga muna da tsari kyakkyawa a rubuce, amma wurin aiwatarwa ne shine ake samun wasu tangarɗa hakan nan. So bisa ga wannan abu ne, tsari ne mai kyau. Tsari ne mai kyau wannan, bisa ga an ce ne za a ba da shi ba tare da riba ba ko ba tare da riba ko ƙarin kuɗi na ruwa ba. So wannan mataki ne mai kyau wanda in ka kamanta shi da kaman ƙasashe na Birtaniya, wanda su ɗin akwai wannan percentage da ake badawa wanda wajen repayment ɗin sanda ake biya za a dinga biyan wannan kuɗin. So in ka kalle shi ta wannan ɓangaren kenan. Amma kuma babban abin da ake tunani a nan shine matsalar mu ga Najeriya musamman an so a ɗauki irin waɗannan abubuwa masu kyau wanda dai suke da sauƙin aiwatarwa. Amma kuma abubuwan da suke da wahala wajen aiwatarwa kamar matsaloli irin su na lantarki, ba ruwan sha da sauransu, ba a fuskantar wannan. Abin da ya sa na kawo wannan sunan ƙasashen da tax da ake ɗauka na mutane ana amfani ne da shi, mutane suna gani a ƙasa. Saboda haka suna da confidence, suna da wannan yaƙini akan gwamnati da abin da ta ce ɗin tana aiwatarwa. Amma mu matsalar shi ne in dai har ga cewa ɗin kaga kamar wannan za a dinga misali yanzu ka karɓi bashi, na tambaya na farko ya za a yi ka biya? Yanda ake matsala kusan an ce 33% ake tunani na unemployment. So idan ga wannan to ta ina ne an ce kawai bayan shekara 2, ba a ba da ƙa'ida cewa sai ka fara aiki ba. So kaga wannan ina ga wani tangarɗa ne da za a iya samu saboda already akwai matsala na rashin aikin yi da ake fama da shi.
Kaga amma kuwa kamar nan Birtaniya za ga aikin ma sun yi yawa ne, ana tunanin sai dai a ce mutum baya son yin wannan aikin, ya fi so ya yi wannan aikin. So kuma me ke samar da ayyukan yi? Lantarki ne. Idan akwai energy za ga matsaloli mutane da yawa ba su dogara da gwamnati ba, ba ruwansu da gwamnati, za su iya cin gashin kansu, za su iya aiki. Kaga akwai tabbacin mutum in ya gama zai samu aiki. So amma ga babban matsala da muke kallo ga wannan abin shine wannan magana da ake cewa ɗin, to idan mutum kawai bayan ya gama karatu da shekara 2 zai fara biya, ko yana aiki ko baya aiki, to kaga akwai kamar lauje cikin naɗi, saboda ba mu san ya za a yi aiwatar da wannan ba.
Kuna fargabar kenan kada ɗalibi ya gama makaranta bai samu aiki ba, bai bara biya ba, misali a kai ga an ɗaure shi an shiga kotu da shi, misali irin haka.
Yawwa, wannan gaskiya wani abu ne da ake tunanin wannan matsala.
To ga ɗalibin da ya karɓi bashin, za mu zo nan gaba mu tambaye shi ka'idoji ko ya sani da sauransu. To amma kafin nan, a Najeriya ɗin kamar kai a mahangarka, wanne ɗalibi ne ya kamata a ce ya karɓi wannan rance, wanne ɗalibi ne kuma bai kamata ma ya karɓa ba don gudun ma kada ya je ya sanya kanshi cikin rikici?
A'a, wato duk wani ɗalibi zan ce, duk wani ɗalibi kam in dai mutum da gaske yana so ne zai yi karatu, ya cancanta ya karɓa. Abu ne ya zamana wani abu ne tsari, wani abu ne kai waye buɗe, duk mai so yana da dama ya shiga, kuma ya zamana yana da hankalin shi, yana iya da tunanin shi, ba wai wani ne ya tirsasa shi ya karɓa ba. So wannan duk mai so ni ina ga ya kamata ya karɓa. Amma kuma abin da yake ya zamana komai yana bayyane ne, akwai transparency cewa kafin ya karɓa ya san cewa ga yanda zan yi in biya, in kuma ban biya ba ga hukuncin da za a yi. Gane? So idan akwai wannan transparency ɗin ya zamana kowa ya fahimci menene, to duk wanda ya sa kanshi a ciki kaga ya shiga ne da kanshi waye, ya san me yake shiga a ciki. Saboda ɗin kamar yadda ake cewa kaga akwai ɓangare ne na farko wajen shi ɗin da ake ba jami'o'i ɗin da kuma wannan shi maintenance fee wanda ake ba mutum. Kaga kamar yadda shi bisa ɗalibi ya yi bayani, wannan is optional maintenance fee ɗin. Saboda so wanda ya ga zai iya yake gani zai karɓa, wanda kuma yake tunanin yana da wata hanyar da zai iya maintaining kanshi yana karatun ba tare da ya karɓa wannan ba, kaga shi kenan bai sa kanshi cikin wannan ba. So ina ga wannan ɗin wani tsari ne mai kyau.
To Abubakar Salisu Kazaure, a matsayinka na ɗalibi kuma da ka karɓi wannan rance na Nelfund, kamar ka san ƙa'idoji da aka gindaya na karɓar rancen nan da ma rashin biyan su abin da zai biyo baya idan mutum ya ƙi biya akan lokaci, ka san waɗannan?
Eh, alhamdulillahi na ji waɗannan tsari na biya bayan mutum ya kammala, kamar yadda muka yi hira da shi MD na NELFUND ɗin, Mr. Akintunde Sawyerr, kan cewa za a biya wannan bashi idan mutum ya kammala service NYSC na baya da shekara 2. To a cikin kashi 10 na albashin mutum za a ringa ɗauka, a cikin kashi 100 na albashin mutum za a ringa ɗaukar kashi 10 har mutum ya biya. So ina ga dai duk ɗalibanmu sun san da wannan gaskiya. Kuma ni ma na sani.
To amma misali kamar sun yi magana sun ce idan mutum bai biya bashin nan ba akwai wani abu da zai faru, koko dai babu wani tsauri kan wannan?
Gaskiya ban ji wani tsauri ba dai tukunna. An dai yi maganar biya dai, kuma abu ne wanda an karɓi bayanan bankin mutum, hatta BVN ma an karɓa.
To amma kai misali a matsayinka na wanda ka karɓi bashin shekara 2 aka ce haka yadda kasuwar aiki take, abin da kuke kira labor market, in ka hanga kana ganin akwai yiwuwar kana gama bautar ƙasa ɗin ka samu aiki yadda za ka fara biya, ko yaushe ya ka tsara biya dai misali bayan bautar ƙasar da aka ya ka tsara biyan bashin?
To alhamdulillahi, kamar dai yadda ka faɗa labour market ɗin, ko da ba a samu shi aikin gwamnatin ba, 10% ɗin yanda suka yi ƙoƙari, so insha Allahu dai tunda mun riga da mun yi guiding, mun samu guidance daga wajen masu ɗaukan nauyin karatunmu, za mu yi ƙoƙari mu ringa biya kamar yadda suka gindaya wannan kaso 10 ɗin duk wata insha Allahu.
To bari mu je wuraren Dakta wato Sha'aban. Dakta, kawo yanzu gwamnatin Najeriya ta ce sama da naira biliyan 22 ta rarrabawa ɗalibai ɗin irin su Abubakar Kazaure a wannan shiri na Nelfund. Kamar kawo yanzu an fara ganin tasirinsa don a watan Yuli na shekarar da ta gabata aka kaddamar da shi.
Eh to, ba za mu ce ka gane kaman yadda na saurari kaman magana da ake da shugaba na National Orientation Agency da yake magana kaman irin su makarantu na University Maiduguri, yake cewa ɗin wannan suna taimakawa suke ma ga ya zamana sun wajen su zama komai ya sauwaƙa musu shiga wannan tsari ɗin. Eh to, ta nan ɓangaren irin wajajen a ce enrollment, wato shiga wannan tsari ɗin, za a ce eh to har yanzu dai ana buƙatan ƙarin wayar da kai. Abun ya danganta ne bisa ga jami'o'i ko bisa ga jami'o'i. Wasu jami'o'in sun dage sosai suna wayar ma duk wanda ke shiga karatu a ƙarƙashin su. Wasu kuma ɗin akwai room for improvement, meaning akwai damar da za su iya yin wasu gyare-gyare da za a zama an ƙara samun fahimta, an ƙara sanin wannan abin cewa gashi nan ma yana wakana. Sannan na biyu kuma dangane da a ce a fara ganin abin nan, eh to ba za a ce ba tunda da sai an magana ne na magana ne.
Tasiri kenan ba?
Na'am? Sai mutum ya gama.
Tasiri.
Yawwa, tasirin ka gane sai a ce mutum gashi nan ya gama. So a ina ga a taƙaice zan sa magana ne cikin biyu. Na ɗaya enrollment, wato mutanen da suke ɗauka wannan
Shigar makarantar dama yana ɗaya daga cikin burin gwamnati na ta ga cewa kowa ya shiga makaranta.
Yawwa, na ɗaya kenan. So kaga na biyu kuma wanda shine idan an gama ɗin zai zamana mutane ya zamana an rage musu wannan raɗaɗin talauci, bisa ga mutum ya samu aikin yi kuma yana iya biyan wannan bashin ba tare da nauyi akan wani ba, nauyi ne akan shi. So wannan kaga long term effect ne wanda sai a hankali za a gani, tunda kaga abu ne da aka fara shekarar da ta gabata, yanzu ya yi wuri a ce an riga an ga wannan ɓangaren. Amma wanda za a iya dubawa kawai yanzu na ɓangaren shiga ɗin ne, mutane nawa ne suka san wannan abin, mutane nawa ne suka karɓe shi, kuma mutane nawa ne yanzu suka samu daman shiga jami'a wanda da inda ba shi ba za su iya shiga jami'an ba.
To ana zargin kamar wasu jami'o'i na Najeriya ɗin suna haɗa baki da wasu bankuna, ɗalibai sun cike fom sun nuna za a ba su wannan rance a hukumance kamar an ba su rance, amma kuma sai su kama waɗannan kuɗi su riƙe. Kwanan nan akwai waɗannan zarge-zargen, kai ya kake kallon wannan zargi?
Eh to kaga wannan dama yana ɗaya daga cikin tun farko kamar yadda shimfiɗa ta farko da ake cewa abubuwanmu na ƙasar Najeriya muna da blueprint masu kyau. Za a gani a rubuce ka ga fiye da na ƙasashen da suka ci gaba ma. Kaga kamar yanzu wannan magana na maganan cewa za a biya ba tare da bashi, ba tare da ruwa ba, bashi ne mare ruwa, abu ne mai kyau. Tunda ka ga dama abin da ke matsala kenan musamman ga arewacin Najeriya, mutanen da koko ɓangaren addini, mutane da yawa in an ce abu ne mai tare da ruwa kaga ba za su karɓa ba. So kaga tun daga nan an yi excluding mutane da yawa. Amma an fito da shi tsari ne mai kyau tunda an yi magana ba ruwa, kaga mutane da yawa za su shiga. To amma tun farko mutane da yawa suna da alamun tambayoyi wanda akwai zarge-zargen rashin gaskiya da cin hanci, akwai kuma rashin sanin hanyar da samar da dama da za a shiga cikin tsarin, kamar lack of awareness kenan and accessibility. Sannan kuma akwai matsalar da ake tunani na damuwa da biyan bashi da matsalar rashin aikin yi, kamar repayment pressures and unemployment concerns. Sannan kuma na abin nan sustainability and funding risk, wato matsalar ƙarko da ƙarancin kuɗi da gaba.
Ci gaba da shi haka.
Yawwa, ci gaba da wannan irin shirin, for how long ne za a iya ci gaba? Akwai sannan kuma ina ga na ƙarshe a cikin koke-koken da mutane suka tunani tun farko kamar irin digital infrastructure irin da technical glitches hakan nan, wato ya zan sa shi ne a Hausance, matsalolin fasaha da kuma yawwa tsarin yanar gizo da shi ma dai kar a samu exclusion ko a mutane saboda dalilin wannan ya zamana ba su iya shiga cikin tsarin ba.
Matsalar na'ura haka da sauransu haka da za a iya samu. To amma Dr. Abubakar, me kake ganin za a yi ne don a kawar da zarge-zargen almundahana ɗin nan daga wannan tsari na NELFUND?
Eh, na ɗaya dai kaga abin da ya kamata ɗin kamar wanda shi ake yi, wanda ka san dole idan mutum ya yi abin da ya dace ka yaba masa. Wannan magana na National Orientation Agency ɗin, wani dama dole sai da awareness, ya zamana ana zama ya zamana a state jihohi jihohi ana ƙara faɗakar da shi, ana sanar da mutane ga wannan abin, kowa ya zama ya fahimce shi, kuma ya zama akwai transparency, wato komai an faifai an sa shi an saka shi a faifai, kowa zai iya karantawa ya fahimci wannan abin.
A yi shi a buɗe.
So ka ga na ɗaya, idan aka ce kamar yadda ɗalibi ya yi magana, maganan BVN da NIN, wannan dama dole ya kamata a ce a yi, saboda ya zamana kaga ko ina kake za a iya tracing ɗinka, duk wani abin da ya shiga da an san gashi ya shiga, in an san in ma ka fara aiki ta nan, duk ko da account nawa kake da shi za a iya gano shi ta wannan ɓangaren. Gane? Yawwa, so kaga wannan wani abu ne. Sannan kuma a tabbatar da an duba lissafi daga wata hukuma mai zaman kanta tare da bayyana bayanai a fili, wato kamar third parties auditing kenan. In aka samu wannan suna auditing akai-akai, kaga wannan zai zama shi ma ya taimaka wurin a ce duk wannan zarge-zarge da ake yi na cin hanci da rashawa an kawar da su. So ina ga wannan ɗin in terms of wannan matsala ta cin hanci da rashawa da mismanagement da corruption, duk wannan in aka fitar da BVN ɗin nan da kuma an fitar da abu third.
Haka. To bari mu je wuraren shi ɗalibi Abubakar Kazaure. Abubakar, ka ji bayanan da Dakta ya yi, kuma a ɓangare guda jami'an NELFUND ɗin nan suna gargaɗin ku ɗalibai cewa ku yi hattara da shafukan bogi na wuraren wato neman wannan rance. Ku a matsayinku na ƙungiyar ɗalibai, domin kai ne mai magana da yawun ƙungiyar ɗalibai Student Union Government da ke a nan Bayero University, wato Jami'ar Bayero, me kuke ne don ku ilmantar da ɗalibai 'yan uwanku kan wannan wato gargaɗi?
Alhamdulillahi, akwai official website wanda ake apply na NELFUND, wanda duka platform ɗinmu na media handles ɗin nan, Facebook, WhatsApp, har ma a Twitter, X kenan, duka muna sharing waɗannan links ɗin. Haka ma mutum zai contacting ɗinka wani kan cewa menene official website, wanda kuma muna tura musu. Sannan kuma duk muna gargaɗin ɗalibai kan cewa duk link ɗin da ya zo ba tare da wannan .ng a ƙarshe ba na NELFUND, so ba official link ba ne ba. Gaskiya muna wa ɗalibai orientation sosai akan wannan.
Yawa, kamar .gov.ng ne ko haka wannan tsari, wannan abin nan domain kuke kiran shi na gwamnatin Najeriya.
Yawwa, .ng, in dai babu wannan .ng ba official na web na NELFUND ba ne ba.
To kamar a ƙarshe-ƙarshe da watakila gudunmawar da zaka ba mu, kamar menene kake gani a cikin shi wannan tsarin na NELFUND da idan da kana da dama da an sauya shi? Wani abu ne kake ganin idan da kana da dama a tsarin nan na NELFUND da zaka so kai ga an sauya shi misali?
So gaskiya kamar yadda aka ce bashi ne, nike ga da direct cikin bankin ɗalibi ya kamata a ringa sama, ba wai makaranta ba. Nake ga kamar zai fi a nawa shawarar.
Eh, wato kana ganin maimakon a ce an baiwa makaranta, kamata ya yi tunda bashi ne kuma ɗalibi ne sunansa ne a tura mishi bashinsa a akawun ɗinsa da wato kai tsaye ba tare da ma an sanya makaranta ciki ba.
Yawwa, ni abin da nake gani kenan.
Amma baka da fargabar cewa ku ɗalibai ɗin kuma wani zai karɓa ya je ya sai babur ko kuma ya je ma ya ce kai ya ma fasa ma makaranta, aure zai je ya yi misali, dama akwai wata da suke soyayya.
Eh to, abu ne kaga wanda dole sai makaranta ta yi uploading ɗin details na academic session na mutum. So kaga mutum in bai yi ba kuma ya riga da yana da record ɗin cewa ya karɓi bashi, so kaga kenan ba zai ƙara amfana daga shi ba nan gaba, tunda ai an reapplying, tunda kaga yanzu mu Bayero University mun yi applying na farko, yanzu ga shi nan ma ana reapplying. To kaga kenan wanda bai yi ba ya karɓi wancan kuɗi ya je ya gudu daga makaranta, to kaga ba zai sake samun damar yin reapplying ba tunda makaranta ba za ta uploading details data.
Wace shawara za ka bai wa ɗalibai a ƙarshe dangane da shi wannan shiri na karɓar rance na NELFUND?
To shawari dai alhamdulillah, kamar yadda nake ta ƙara faɗa kan cewa kafin mutum ya cike shi wannan tsari, ya tabbatar da ya yi contacting na guidance ɗinsa da masu ɗaukar mai nauyin karatu kan cewa bashi ne wanda za a biya, kar mutum ya zo ya tara ma kansa bashi daga baya kuma ya rasa halin da zai yi. Shi ne dai kawai shawarata ga ɗalibai. Kar wasu kuma kamar yadda wasu ɗalibai suke, an ba su ma kuɗin makarantar amma still iyayensu da ba su san da wannan tsarin ba sun yi applying. So kaga abu ne wanda zai zamana gaskiya matsala ne. To.
Shawara ta ga ɗalibai 'yan uwana kan cewa gaskiya ya kamata kafin mutum ya cike shi wannan tsarin na bashi, ya nemi shawari daga wajen iyayensa ko kuma masu ɗaukan nauyin karatunsa. Shi ne shawarata.
Abubakar Salisu Kazaure, ɗalibi a Jami'ar Bayero da ke a Kano, Najeriya, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu, kuma muna godiya sosai ga Dr. Abubakar Sha'aban, mai nazari a Jami'ar Cardiff da ke Burtaniya, da ya kasance tare da mu a cikin shirin. To ƙarshen shirin na Gaskiyar Magana na wannan makon kenan. A madadin kowa da kowa na nan sashen Hausa na DW, ni Zaharuddin Umar Dutsen Kura nake gayyatar ku zuwa tashar DW Hausa ta YouTube a mako mai zuwa domin kallon wani sabon shirin. Ku huta lafiya daga nan Jamus.